Assalamu alaikum jama'a, barka da warhaka. Jama'a wanda suke cikin wannan group, sannu da barka da shan ruwa. Abin da zan maganta bisa kansa cikin group, wanda in na ida in ƙanina ya samu dama ko kuma wasu suka samu dama a ƙara ba da bayani ko kuma a ƙara maganta bisa shi. Na farko dai, kafin in zo bisa kan al'amarin Najeriya, yanga yaƙin dai da ake, mu dai da muke nan raye, ina ji ni da Alhaji Abubakar Musa da Hashimu Bagobiri, ya cancanta lokaci-lokaci mu huto mu gaya muku irin abin da muke gani da idon mu a nan. Makasudin wannan yaƙin na Baggera ba saba wanda aka tashi aka kwantolo, wanda yau ma labarin da muka samu, wani babban ma'aikaci na leƙon sirri na anti-terrorism a nan Amurka wanda Trump ya naɗa, ya huto ya aika takardar murabus bisa matsayinsa, bisa aikin nasa, kuma ya ba da dalilan da ya sa ya yi marabus. Dalili na farko, ya rubuta wasiƙa ya ce na farko dai shi ya yi yaƙi Iraki a matsayinsa na soja. Matarsa ta yi yaƙi a Iraki, ta nema Allah ya mata cika ta rasu. Ya ce amma a yanzu abin da yake gani ya sha bamban da gaskiya. Ya ce bai ga abin da ya sa za a kai ma Iran hari ba, tun da dai Iran ba ta kai matsayin da Amurka za ta ce Iran za ta tada mana hankali, za ta kawo mani hari. Ya ce bai gani ba a matsayinsa na ma'aikaci na leƙon sirri. Babu. Wannan abun a yau ya zama ba labari a nan Amurka. Abin da ake faɗi dama shine, kuma shi kan kansa ya faɗi, ya ce wannan yaƙi wallahi ba na Amurka ba ne, Isra'ila ne ta sa Amurka ta yi shi, ta sa a yi shi, aka kwantolo shi. To ga yau an kwantolo shi wannan yaƙin. Mu da muke nan, na gaya muku, muna bisa kan kafofi na nan ƙasar, kuma a gida wanda suke bisa kafofi na Turai ba za ku ganin gaskiya ba. Saboda abin da ake nuna mana a nan shine cewar Iran tana nan tana ta yi rishi, tana taɓar da yayi, ita ce za ta yi wannan rishin yaƙi, ita za ta kunya. Alhali a yau ganin shugaban ƙasar da kansa in ya fito yana magana a kwanakin nan duka, yana fitowa yana hira da manema labarai, za ka gani ba haka ba ne. Yau har ya kai inda yake turza waton abokansa na OTAN, na NATO, Turawa. Saboda ya kai kukansa, ya ce wannan yanki na Hormuz inda jiragen ruwa suke bi, shi kaɗai ya ce ba zai iya ba saboda Iran ta hana. Yana neman taimakonsu, yana so su kama masa. To su kuma ba su ba da amsa ba. Wannan rashin ba da amsa da basi ba ya ja musu wato matsala. Ya ce to yanzu nan gaba zai gani wace irin hulɗa ne ke akwai tsakanin ita Amurka da NATO. Kun ga yana turza su. Kai da ka ce ka iya, kai ka iya yin komi, za ka yi komi kai. Yau ne za ka tashi ka ce kana neman taimakon wata ƙasa, wasu ƙasashe. Me ake nufi kenan a nan? Ababe da dama mu ba ma ganin su saboda kafofin na nan ba sa nuna ba. Yaƙi ne wanda mu dai a nan Amurkawa da dama sun fito suna gwada rashin yarda su. Wanda suke goyon bayan shi kan kansa shugaban ƙasa suka ce Amurka tana nan tana asara dubabban kuɗaɗen da aka zuba na baggera ba saba, wanda al'umma a cikin tax da kuma wato jangalin da mutane suke ba da, da su da ake ɗauka ake wannan yaƙin.
Da yawa daga cikin ɓangaren jam'iyyar siyasarsa a yau sun fito suna magana. Ni na yi mamaki a shekaran jiya, Alhaji Papa ya sani. Akwai wata ɗaya daga cikin congresswoman wadda ta yi barabus. Ya santa, Green ake ce mata ko? E, ta huto ta yi magana a cikin ma tashar da ba ta saba magana ba, ita ce ta yi magana a cikin tashar CNN. Ta ce wannan yaƙi bai kamata ba, nan Amurka ba ne, Isra'ila ne muka kama ma muna ma haka wata hudi. Ta ce a lokacin da suka kama masa shi, a lokacin da suka kama masa suka fito Free suka ce ƙungiya, suka girka ƙungiya wadda ake ce ma MAGA, Make America Great Again. Manufofin ba su ba ne ba. Yau ai ba Amurka ake make great again ba a yau, Isra'ila ce ake make great again, Isra'ila. Da yawa. Akwai labari, idan Allah ya kai mu ran lahiya, a nan Amurka akwai zaɓen mashawarta na majalisa da za a watan Nuwamba, akwai election na mi mandat wanda ake cako. Jam'iyyar siyasa ta Republican za su yi wani irin rishi wanda ga shiga kamar za su yi mamaki. Alhaji Bubakar Musa ya sa abin da nake faɗi. Yanzu gashi ita Iran idan aka mata rishin mutum ɗaya sai ta fito ta faɗi free palo. Yanzu Isra'ila rishin da aka mata ba mu sani ba, wai mun ji labari ma an naɗa wani sabon prime minister na wucin gadi. Ni dai haka na gani aka ce, wai aka ce prime minister na wucin gadi. To ina wancan prime minister kin yake? Yanzu Najeriya, Allah ya kawo sauƙi. Alhaji Babba, ba abin da ban faɗi ba. Ni yanzu kai da kasan Najeriya, kasan tarihin Najeriya, kana iya tunanin dan Allah ƙanina. A lokacin da Najeriya sojoji suke mulkin Najeriya, dan Allah akwai ta'addanci, akwai wannan kidnapping da ake yi a lokacin da sojoji suke mulki a Najeriya? To wannan abin da ake a Najeriya a yau, Allah ya ba 'yan Najeriya haƙuri, kuma Allah ba su ƙarfin ci gaba da roƙon Allah ya kawo ƙarshensa. Tunda wannan shugaban ƙasar da ke gare su, billahi lazi ba ya yi komi ba. Sojojin kuma an dabaibaye su, ba sa iya komi. Na Faransa sun zo sun girku a ƙasar, na Amurka sun zo sun girku a ƙasar, yanzu ya za a yi? Abin yana mana ciwo mu Najeriya kawai ta shiga hannun Turawa. Eh, yanzu gashi bombin ake cikin hanya. Allah kawo sauƙi, Allah Ubangiji ya kawo sauƙi. Wallahi shine nake so in faɗi. Alhaji Abubakar, na ji ka bisa al'amarin Najeriya, ba abin da baka faɗi ba, ba abin da baka faɗi ba, ba irin tarihin da baka ba da ba, amma duk ababen da ka faɗi ga sunan muna ganin su. Mun ji hankali. Shugaban ƙasar mu yayi baƙin jini ga da yawa ga mutanen Najeriya, saboda gaskiya Pripalo da ya huto yana gaya musu ababe na sirri da dama ya ɗauka ya gai, amma da yake ya faɗi kuma gwamnatin da ya gaya ma ai gwamnatin 'yan ta'adda ne. 'Yan ta'adda suna tare da shi wannan gwamnatin, kamar dai abin ya shiga wannan kunnen na ɗaya ya fita ga wancan kunne na biyu. Haka ne. Allah kawo sauƙi, Allah tsare mana ƙasar mu, Allah Ubangiji ka tsare mana ƙasar mu. Salamu alaikum. Eh, na dawo magana ta biyu. Eh, magana ta biyu ita ce na ga wani ɗan labari da ya wuce. Kun san Rasha tana da ministan harkokin waje mai ɓarota. Lavrov yake ko? In ya huto ɓarota yake. Ya huto ya ɓarota bisa kan wannan al'amari na yaƙin nan da ake yi, inda ya maganta bisa ƙasashen nan wanda Amurka take tsariya na waton Larabawa, waɗanda ba sa tare da Iran. Hutowa ya magana, ya ce wallahi, ya ce shi dai abin yana ba shi mamaki. Yanda wannan ƙasashen na Larabawa masu arziki kewaye da Iran suke tsoron Donald Trump, tsoron da suke masa. Ya ce ya mamaki.
Ba sa tsoron Allah haka nan. Ya ce a'a, ya ce tsoron da suke masa abin ya kai kamar ma ba sa tsoron Allah, sun fi tsoron Donald Trump da haka ya faɗi. Magana ce, idan kuma kuka bincika kuka gani, haka ne. Alhaji Musa, ka san tarihin Moyen Orient ko? Ka san tarihin wannan ƙasashen da ke kewaye da Iran? Wannan manya-manyan alhazan masu abin nan, masu kuɗi, masu arziki. Allah ya ba su ƙasa da arziki, ya ba su komi da komi. Amma ba sa iya tsare ƙasashensu. Sai sun yi kiran wannan ƙasar da muke ciki, ita ce za ta zo ta girka rundunar sojoji ta tsare lafiyarsu. To yau ya an wayi gari tsarewar da ake musu ma abin ya kai inda ya kai, wanda suke tamakar ma a yau an kai musu hari. Kwamfanyan da take gadin su a yau ita ma an kai mata hari. Wani irin kuɗi ne da ba su da su tashi su girka abin nasu na kansu? To, ko da yake wannan fili ne wanda ina ji kai kane na Alhaji Bubakar, kai ka san shi, harka wannan Larabawan, harka wannan Larabawan wanda suka maida ƙasashen nasu kasuwanci, inda ma muke zuwa ibada an maida kasuwanci, kuɗi ake, kuɗi suke. Wallahi wani abun yana da ban takaici. Na ji ka ka huto kana wa'azi. Kana wani wa'azi wanda wannan wa'azin c'est trop fort. Kamar mu haka, mu ƙananan jahilai wanda ba mu sa ba, ba ma iya shiga shi. Amma wannan al'amari na ƙasashen Larabawa yana ba da mamaki. Na ga wani malami ma na Najeriya ya fito yana magana. Ya ce ta kaka ne kuke so su bi ƙasashen abin nan? Duk yawancin su matan su duka kafirai ne, matan su duka yan na abin nan ne, Turawa ne. Sarkin ina ne, Jordan aka ce ko shi ma matar shi baturiya ce. Wane ne shi ma wane wane shi ma matar shi baturiya ce. Wane yana ta zana su, wani malamin Najeriya na gani. Kai, Allah Ubangiji ka kawo sauƙi. Allah kawo sauƙi a duniya. Salamu alaikum. To, na dawo dai har yanzu saboda kun san in muka sha ruwa munan lokacin nan ne muke da ƙarfin magantawa bisa kan zancen cimaka, wannan rabon cimaka da aka yi kwanakin, ba rabon cimaka ba, cimaka da aka baza ko ina, gwamnati ta ba da umarni a saida ma mutane da farashi mai rahusa. Wallahi ba ni ɓoye muku komi, na yi farin ciki. Kun san ana sallah nan da 'yan kwanaki za mu yi babbar sallah azumi ko? To, kun san ko muna da babban nauyi na kula da iyali wanda suke gida, ma'aika ababen masarufi, harkoki dai da za a yi na sallah. Wallahi, magaji na na samu ya ce mini wallahi gashi, ya ce alhamdulillah, ya ce bahun shinkafa biyu ya siyo jika 22, 11 000, 11 000, ya ce mini Agadez yake. Yana ta ya ce mini a ya ce shi bahu biyu ya so na shinkafa. To shi kun san mata biyu gare shi, wacce biyu gare shi, 11 000, jika 11. Wai in faɗi ne cikin group saboda mutane wani bi abu in kai ya zo cikin gidanku ka fito ka faɗi. Ko da ke Alhaji Tankama ya yi ziyara cikin ƙasa ko ina ya gani ya gaya mana. Kuma ana nan abin ko ina akwai shi, albarka ce ta sabka. A wannan lokacin ne ake ce mana a ku tashi gashi Union European ana walakanci, wai ana wata yunwa Niger. Akwai yunwa Niger, akwai matsala. Shinkafa jika 11. Ba kunya ba tsoron Allah ku ce mana wai ana yunwa Niger. Mun gani a cikin talabijin gashi nan ko ina. Shinkafar da ada wane kai, balle dai shinkafar da aka noma a Niger. Muna faɗi a kullum, muna faɗi. Alhaji Tankama Sannu da ƙoƙari. Mun gane ku kuna ta mission a cikin jihohi da gundumomi, kuna ta faɗakar da al'umma. To, Allah saka da alheri, ba mai biyan ku sai Allah, saboda wannan abin da ake, wannan abin da muke gwagwarmaya. Ba ma jiran biyan wani, a'a. Allah zai biya mu, saboda ƙasar mu muke ma. Kuma dukka wanda suke cikin wannan group, daga kai Alhaji Tankama, ba zan kirka ne na ba, shi wannan shine chef de mission, ko ba gaskiya ba, Alhaji Papa? Daga kai da Alhaji wanga na Alhaji Mansur ko? To, da kuma wanga Alhaji na Makka, bai sunan ku gafarce ni, da Malam Socrat ko, da Alhaji Hadi, da ɗan uwana Risa, na ga kuma ya samu wani ɗan uwana Muhammad Akata yake ko ba Ataka ba, amma in ka ji sunan shi wanda ke Abalak. Ku dai duka da wagga malama, baiwa Allah da take hutuwa ita ma Yvonne ko, yawwa, duka. Da kuma waton shi wannan ba sai na faɗi ba, mai Al'umma TV, da kuma wane ne, wane ne, ba iya zanawa, in aka ce a zana sai kai laihi, ko ba gaskiya? To ba da wallahi, kar ku yi tsammani duk abin da kuke sa ba mu saurare, a'a. Abin ne ni na daɗe rabona da in shiga group, amma wanga gamin ne na shiga. Wani bi ina kwana, in na tashi sai in tar da message 48, 50. To yanzu ya za a iya saurara? Sai haƙuri. Haka ne. Allah saka muku da alheri, ku duka da ke cikin wannan tafiya, kuma wallahi ku ci gaba da yi. Ba zan gaji ba da faɗi na huto cikin wannan group kin kullum in ce dukkanku, masha Allahu, magana ce mai ma'ana ke hutuwa a cikin bakinku. Magana ce mai ma'ana kuke faɗi. Allah saka da alheri kowa da kowa, kuma Allah ya bar mu tare. Allah ya ƙara ƙarfafa danƙon zumunci da muke nan muna yi a cikin wannan group kin. Kuma zancen taimako da ya kamata a ci gaba da ba da ga Fonds de Solidarité, a yi ƙoƙari a ci gaba da ba da har ranar da muka ji labari Alhaji Papa ya ce mana gashi kuɗi sun kai miliyon kaza za a kai a zuba. Ban sani ba in mun kai can, shi dai duk abin da aka iya a yi ta yi, ko ba gaskiya ba? Jama'a, assalamu alaikum. Na gode.